Allah ya isa tsakanina da ke Jamila, ki sani cewa komai rintsi duk wahala kuma ba zan taɓa yafe miki ba. Yadda Maryam ta yi wa babbar ƙawarta Jamila Allah ya isa bayan ta gano gaskiya akan cewar fa Jamila ita ce take so ta kashe mata mijinta. Haka zalika shi ma dai Al'amin ɗin ya ƙara da cewa ki je can tun da ke mai kuɗi ce, mijin naki ma sai na sa ya sake ki. Kuma hakan dai shine ya faru, domin kuwa bayan Lawan ya ji wannan labari ya bayyana wa Jamila cewa ya sake ta saki uku, wanda kuma aka maka ta a kotu. Yanzu dai haka da muke yaɗa muku fa wannan rahoto, kotu ta yanke wa makira Jamila tsatsauran hukunci ta hanyar rataya, ma'ana dai hukuncin kisa ta hanyar rataya a wannan shirin fim mai farin jini na Labari Na ɗin. Jama'a masu kallo da masu bibiyar mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai a manta, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, daure ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya. To dai bayan asirin Jamila ya tonu a wannan shirin fim mai farin jini na Labari Na ɗin, to fa ƙarshen su ya zo, inda aka maka Jamila Iliya da Magaji da Moses da ɗan kwangila Kabiru Tanko a gaban alƙali, kuma tun a karon farko suka amsa laifinsu kan cewar su ne suke yunƙurin kashe Al'amin Mai Nasara. To dai a yanzu haka fa dama masu iya magana suka ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Yanzu dai haka bayan gaskiya ta bayyana, Jamila za a kashe ta tare da borin kunya, sannan kuma gashi Al'amin Mai Nasara da matarsa Maryam sun ce ba su yafe mata ba. Wannan lamari dai ya kai sai dai mu ce laƙamtu sun malaƙamtu. To Allah ya kyauta ya kuma raba mu da ɗabi'u da halayya irin na makira Jamila. Amin summa amin. Jama'a masu kallo da masu sauraro, mu ma dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri kuma ƙarshen wannan labari da muke tafe da shi a yanzu. Idan wannan ya kasance shigowar ka ta farko, da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin labarai game da sabbin bidiyon a koda yaushe. Muna godiya.